سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baya ka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis. Yau muna 1 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama shekara 1447, wanda ya dace da 18 ga watan 2, hijirar miladiya 2026. Mun haɗu a wannan wuri mai albarka daga nan masallacin Ihya'us Sunna da ke wannan unguwa ta Fantami a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran garurukanmu gaba ɗaya. Yau, kamar yadda na faɗa, 1 ne ga watan Ramadan, za mu fara gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna neman taimakon Allah da agaji a cikin abin da za mu karanta wajen faɗan daidai da fassara daidai da kuma fahimtar daidai. Allah ta'ala ya ba mu aiki da daidai, ba mana taufiki. Kafin mu shiga karatu kai tsaye, in ba a manta ba, shekarar da ta gabata mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 10 cikin Suratul Anbiya. Yau za mu tashi a farkon aya ta 10, daga kanta za mu tashi insha Allahu zuwa abin da ya sawwaka. Kafin nan, muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya mana falala da baiwa da rahama, ya ba mu tsawon rai har muka sake ganin wannan shekara. Waɗansu da dama sun ci burinsu ga wannan azumin ba su gan shi ba, sun koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda sun fika a komai, sun fika a ɗaukaka, sun fika a komai a duniya. Abin da ke wurin Allah kuma Allah ne ya sani. Azumin bara, idan ba a manta ba, mun yi shi da Janar Buhari, kaga bana babu shi. An yi shi da Aminu Ɗantata, kaga babu shi. An yi shi da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, shi ma babu shi. An yi shi da Sheikh Dahiru Usman Bauchi, shi ma babu shi. Wannan kaɗan ne daga cikin misalai. In ana magana ya ayyuhan nasu wanda suka rasu, wannan ba su da iyaka, dubbai ne. Na faɗi waɗanda yake kowa a ƙasa ya san su kenan. Saboda haka, kai da Allah baka tsawon rai, ba ka fi su wayo ko dabara ba ne ba, rahama ce, falala ne na Allah subhanahu wa ta'ala ya zama wajibi a masa godiya akai. Abu na biyu, da Allah babu rai kuma babu lafiya. Da za ku wanda yana na amma yana asibiti, yana so a yi azumin da shi ma ba zai iya, wani ma bai san inda yake ba. Akwai wanda kuma yana gida a kwance, ba zai iya azumin ba. To idan Allah ya baka tsawon rai ya kuma baka lafiya, wajibi na gode wa Allah bisa wannan ni'iman. Allah, muna gode maka bisa wannan ni'ima. Fatan mu shine Allah ya ba mu sabati, ya ba mu ikon aikata abin da zai karɓa, ya yarda da mu, ya azurta mu da rahama da gafara da afuwa da itiqun minan nari da ake samu cikin wannan wata mai albarka. Watan Ramadana wata ne na ibada. Yan uwa, a dage da ibada cikin wannan watan. Ramadanu madrasatun, haka malamai suke cewa. Shi watan Ramadan makaranta ne wacce idan aka shiga ana so a fita da sakamako mai kyau. Wanda ya shiga makaranta, babban abin da yake buɗe fita da results mai kyau. Haka ne ko ba haka ba? To haka shi watan Ramadan, ka yau kanka tarbiyya, ka yau kanka training a cikin wannan wata dan a samu yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan tafsirin Alqur'ani mai girma, Allah mana wani irin baiwa a wannan ƙasa ta Najeriya, wanda a dinga taruwa watan Ramadan ana fassara Qur'ani, kusan a duniya mu muka fara wannan abu. Duk inda ga ana yin shi, daga Najeriya suka koya, Najeriya ma daga arewa. Duk duniya gaba ɗaya ba a san wannan al'adan ba. Kuma wannan ya dace da ainihin a menene manufofi na shari'ar musulunci. Saboda haka wannan ma falala ce da Allah ya mana. Duk ƙasashen da suke a duniya a yau, tafsirin watan azumi daga wajen mu suka koya. Allah, muna gode maka bisa wannan ni'ima, saboda wata ne na Alqur'ani. Alqur'ani kuma ba karanta shi kaɗai ba, a san fassarar shi da ma'anonin shi, sai ake taruwa kuma ana karantawa ana fassarawa. Fata shine Allah ya karɓa mana. Kafin mu shiga karatu, za mu yi amfani da wannan majalisi da kafofin yaɗa bayanai na zamani mu yi kira zuwa ga mai girma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya, ɗan Majen Gombe, shugaban gwamnonin arewacin Najeriya, Northern Governors Forum. Muna haɗa shi da Allah kuma dan girman Allah, matsayin shi na musulmi wanda yake da kishin addini, ya tausaya wa mutane ɗan uwan shi musulmai. Wannan doka na mashin a cikin watan Ramadan, dan Allah a sassauta shi, saboda tsakani da Allah an shiga haƙoƙin bayin Allah da yawa. Ba mu ce a dawo da acaɓa ba, amma masu private da za su je wurin karatu, su je sallan asham, ga tahajjud na zuwa, a ci a garin musulmai an hana, wallahi an zalunci mutane. Kuma mu sani wannan mulkin is transit, na yan kwanaki ne.
Saboda haka yi amfani da shi wajen neman yardan Allah subhanahu wataala. Shi yasa muna roƙon shi dan girman Allah da duk waɗanda suke tare da shi da su ma jami'an tsaro su kalli girman Allah, su kalli darajar wannan watan, su sassauta wa mutane. Duk hanyar da za mu bi na isar da saƙo, wallahi mu a ɓoye kenan nake nufi, saƙon bai je ba. To tunda baya zuwa ta sirru din, to bari mu faɗe shi a bayyane. Kada ya kalli masu maganan, kada ya kalli mutanen garin, ya kalli girman Allah, ya kalli darajar watan Ramadana din. Wallahi mutane da dama ba za su iya zuwa tafsiri ba, mutane da dama ba za su je tahajjud ba kenan. To me alkhairin gari idan babu irin wannan ibada din? Wannan fashe zaunar da mu lafiya, ba jami'an tsaro ba. Wallahi salloli da ake da Alqur'ani da ake karanta da addu'o'i da ake, wallahi shi ke riƙe da mu a Najeriya. To ina aka ce wannan ɗin ma an hana, to me muke nufi kenan? Shi yasa dan girman Allah muna roƙon su su kalli darajar watan, su kalli darajar Alqur'ani, a sassauta wannan dokan na masu private, a ba su dama su je tafsiri, su je asham, su je tahajjud. In sun ga dama su dawo da shi bayan Ramadana. Ba wai hakan muke so ba, amma dai a kalli darajar wannan watan. Gwamnan jihar Adamawa, shi wannan Fintiri, doka ne Adamawa da ƙarfe 10 dare babu keke napep, amma idan Ramadan ya zo cirewa ake, sai su kwana suna aiki saboda albarkacin watan Ramadan. Ga gwamnan jihar Bauchi, Kauran Bauchi, yanzu haka abin da ya ce jiya, tun daga yau har a gama Ramadana, aikin gwamnati daga ran Alhamis, a Monday zuwa Alhamis, an mai da shi ƙarfe 3 za ana tashi, ran Juma'a kuma ƙarfe 1. An sassauta saboda darajar watan Ramadana, an rage awannin aikin gwamnati. Ina fata an gane, duk waɗannan makwabtanmu ne, kuma muna ganin gwamnan Gombe kamar ma fi su fahimtar addini sosai, a bisa kyakkyawan zaton da muke. To dan Allah mai girma gwamna a taimaka, dan girman Allah, ba dan masu maganan ba, a sassauta wannan doka, dan kai ma Allah sassauta maka ranar gobe kiyama. Allah sa mu gama lafiya. Wa billahi tawfiq wa alaihi tukulan wa bihi nasta'in wa la hawla wa la quwwata illa billah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce laqad anzalna ilaykum kitaban, tabbas wallahi haƙiƙa mun saukar da littafi zuwa gare ku, fihi dhikrukum, a cikin wannan littafin akwai ambaton ku, fihi dhikrukum, akwai ɗaukakan ku, afala taqilun, shin ba za ku hankalta ba? Shin ba za ku yi hankali ba ne ba? Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya wa duniya gaba ɗaya, musamman mu musulmai waɗanda muka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muka imani da Alƙur'ani, musamman Laraba wanda annabi rayu da su, Qur'ani ya sauka a gabansu da yaransu. Allah ya ce laqad anzalna ilaykum kitaban, haƙiƙa tabbas wallahi mun saukar da littafi zuwa gare ku, fihi dhikrukum, a cikin littafin akwai ɗaukakan ku. Ya ku musulmai, ku yi riko da wannan littafin, za ku samu ɗaukaka, za ku samu daraja. Duk lokacin da musulmi ya sake Alƙur'ani ya kama wani abu, to ya kama gaibu, ya sake reshe ne ya kama ganye. Idan kana son ɗaukaka, ka riƙe Alƙur'ani mai girma. Allah ce fihi dhikrukum. Abdullahi bin Abbas, Allah ƙara masa yadda, turjamanin Qur'an, ya ce ai fihi sharafukum, a cikin Qur'ani akwai ɗaukakan ku, in ji Abdullahi bin Abbas. Wa qala al-Hasan, Hasan al-Basri yake cewa fihi dinukum, a cikin Alqur'ani akwai bayanin addinin ku filla filla, daki daki. Imam Mujahid ya ce fihi hadithukum, a cikin shi akwai labarin ku. Duk da zai koma ne zuwa ga abu guda ɗaya, mai riko da Alqur'ani ya zo mana da komai, ya mana bayanin maganin matsalolinmu. Kar mu bar Alqur'ani mu je muna neman mafita a wani wuri. Duk lokacin da ka riƙe Alqur'ani ka samu ɗaukaka. Allah ce wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallama cikin Sahihu Muslim daga Umar ɗan Khattab, Allah kara masa yadda, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kala, ya ce manzon rahama ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, ya ce inna Allah, lalle Allah subhanahu wa ta'ala, yarfa'u bi hadha alkitab aqwaman, yana ɗaukaka waɗansu mutane da wannan littafin, wa yad'u bihi akhari, yana kuma kaskantar da waɗansu mutane da wannan littafin. Wato ashe Qur'ani na ɗaga darajar waɗansu mutane, yana kuma kaskantar da waɗansu mutane. Kamar da Allah faɗa dangane da tashin kiyama, ya ce idza waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhibatun, ya ce khafidatun rafi'atun. Tashin kiyama khafidatun ce, tana kaskantar da waɗansu mutane, rafi'atun kuma tana ɗaga darajar waɗansu mutane. Sau da dama za ka ga mutum a duniya mai daraja ne, amma ranar gobe kiyama shine mafi kaskancin kaskantattu. A nan duniya za ka ga wani mutum ba kowan komai ba, kana ganin shi kaskantacce, talaka, ba shi da iko, ba shi da komai, amma ranar gobe kiyama kuma yana cikin manya-manyan mutane masu daraja. Shi yasa wani daga cikin magabata yake cewa man arada al-akhirata fa alayhi bil Qur'an. Duk wanda yake son lahira to riƙe alqur'ani. Idan kana son aljanna, kamar karkare alqur'ani mai girma. Wa man arada dunya, wanda ma yake son duniya din, fa alaihi bil Qur'an, shi ma riƙe alqur'ani. Yace wa man arada kuma, duk wanda ke son duka biyu, yana son duniya yana son lahira, fa alaihi bil Qur'an, ya riƙe alqur'ani mai girma. Ka dama duka biyun ake so ai, ko ba haka ba? Yasa ko wani yana zuwa bara a masallacin mu, kullun ya zo sallar shi sai ya nemi taimako. Sai wani ya ce da shi, wai kai wane, sallah ke kawo ka ne kan ko bara? Ya kamata kai guda ɗaya. In aljanna ka zo nema, ka zo kai sallah ka tafi. In kuma duniya kake nema, to kar kai sallah, ka tsaya kai bara. Yace wa haka ya maka? Allah ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Yace duka biyu yake so, ya sallah kuma a bashi sadaka. To man arada kuma fara bil Qur'an, duk wanda yake son duniya da lahira ya riƙe Qur'ani. Shi yasa ɗan uwa masu girma, musulmi darajar shi wallahi na cikin addini. Duk lokacin da kace wai kai kana jin kunya ka bayyana identity ɗinka a matsayinka na musulmi, to a lokacin ka kaskanta. Waɗanda kuma kake jin kunyan saboda su ko kake ɓoye bayyana addini naka, baka da daraja a wurinsu. Shi yasa a yau abin da yasa musulmai suke kaskanta, saboda me? Sun yi nesa da Alƙur'ani mai girma. Suna neman ɗaukaka a wurin da ba nan Allah ya ɗaukakar ba. Suna neman mafita a wurin da ba nan mafitan yake ba. Shi yasa nake ba da labari jiya a wani lacca da muka yi da daddare, nake cewa wani abu ya bani mamaki wata rana. Wani ne ya bani labari, sai labarin ya ban mamaki. A lokacin da aka 11 September, harin nan na New York City na Twin Towers, a wannan lokacin akwai wani mutum ɗan Sudan ne wanda na san shi, ya san da muna sallah masallaci ne da shi. Sai ba mu labari, ya ce matarsa kullum tana sa niƙabi in za ta fita, ta sa hijabi har ƙasa, kuma ga niƙabi, kuma a Amerika, ba a Kano ko a Maiduguri ko a Madina ko a Riyadh ba. Ina fata an gane. Haka take shiga ko ina. To da aka kai harin 11 September, kowa ya san an damu musulmi a duniya, an damu musulmi a airport ne, a wuraren tarurruka ne, a asusun bankuna ne, komai, ƙungiyoyin addini, babu wanda ba a takura ba. Aka sa musulmai sunan 'yan ta'adda, bayan kuma su ne 'yan ta'addan, su suka shirya harin su. To shi ne ya ce sai ya gaya wa matarsa, ya ce to wance, kin ga halin da muke ciki fa yanzu, an sa musulmai a gaba, ki daina saka wannan niqabin. Kaga maganar nashi kamar tana making sense, ko ba haka ba? Yana ba ta shawara, an takura musulmai, ga FBI, ga CIA, ga wane ne, jasus ko ina. Da ya gama bayani tana sauraron shi, sai ta ce to bari in tambaye ka, a lokacin da aka samu a gaba ake so a cinye mu, a lokacin ya kamata mu riƙe Allah ko a lokacin ya kamata mu guji Allah? Kun gane magana? Ta ce masa ai a yanzu ne ya kamata mu ƙara makalkale Allah, saboda makiya sun sako mu a gaba, amma kuma kai kana ba da shawara a sassauta. Ta ce ai a nan ne mafitan yake. Ya ce wallahi sai jikin shi ya sanyi. Ya ce haka ya bata ta ci gaba da yadda take, bata canza ba, kuma ko sau ɗaya ba a taɓa tsaye da ita ana binciken ta ba. Ko sau ɗaya babu wani ɗan sanda ko custom ko immigration ko wane ne ko a iya da ta tsaye da ita ta shiga ko za ta fita yake mata tambaya dan me take sa wannan niqabin. Ya ce hasali ma shi sai a tsaye da shi ana mishi tambaya, ita a bari da wuce. Ya ce imanin shi ya rauni. To shi yasa Allah ce fihi dhikrukum, a ciki akwai ɗaukakan ku da darajar ku, duk yana cikin addini. Allah ce afala taqilun, shin ba za ku hankalta ba? Lalle ya kamata mu hankalta, mu gane ba mu da gata wallahi sai Allah, ba mu da ainihin mafita sai a wurin Allah. Kuma Allah ya ba mu mu riƙe alqur'ani, hadisi, mu riƙe karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah.
وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا وأنشأنا بعدها قوما آخرين. فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم، وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari, ya ce wa kam nawa nawa qasamna muka karya min qaryatin na alƙaryu daban-daban kana zalimatan, wanda wannan alƙaryar ta kasance azzaluma, wa ansha'ana ba'daha qauman akharin, sannan muka kirkiro muka halacci waɗansu mutane sababbi bayan mun karya wannan alƙaryan, bayan mun halakar da wannan alƙarya. Malamai suka ce wa kam ɗin nan, suka ce khabariyatun ne mufidatun littaksiri, wa hiya fi mahalli nasbin ala annaha maf'ul muqaddam li fi'li qasamna. Ɗaliban nahu za su fahimce ni insha Allah. Allah yake cewa wa kam nawa nawa, ai wannan tana nuna kaman yawan abu ne, wato da yawa qasamna muka karya muka dammara. Imam al-Qurtubi yake cewa kalmar qasamna shine wato a karya abu ya zama an gama da shi, an halakar da shi. Wato Allah na ba da labarin cewa ya halakar da alƙari masu tarin yawa. An yi zamunna daban-daban, an yi manya-manyan garuruka, an yi manya-manyan dauloli. Allah ya ce amma qasamna, mun karya ta, mun halakar da ita, mun dammara ta. Saboda me? Kana zalimatan, ta kasance azzaluma. Saboda zaluncin da alƙaryar ta yi, Allah ce sai muka halakar da ita, sai muka dammara ta. Wa ansha'na ba'daha qauman akharin, sai muka kirkiro waɗansu mutane kuma bayan mun halakar da waɗannan. Allah ba da labari a wurare daban-daban, ya ce wa kam ahlakana min al-quruni min ba'di nuhin wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira. Yace wa kam ahlakana min al-quruni, nawa nawa muka halakar na alƙaryu daban-daban, min ba'di nuhin, bayan annabi Nuhu. Wato bayan an halakar da mutanen annabi Nuhu, an dammara su, ba wai an gama kenan ba, Allah ya ci gaba da halakar da waɗansu alƙaryu. Saboda mai? Kana zalimatan, sun kasance azzalumai. To kaga Allah ce ya halakar da alƙarya saboda alƙaryar ta yi zalunci. Alƙarya tana zalunci ne? Ban gane ko kun gane ba. Tana yi? Ba ta yi, sai da mutane. Ina fata an fahimta. Allah sai ya jingina aikin zuwa ga wannan gari. Yanzu alal misali kamar ka ce Abuja tana zalunci ne? Ina fata an gane. Sai dai mutanen cikin ta watakila. Ina fata an gane. Yau nan ma watakila. Kun fahimci abin ko? Yau kana zalimatan. Amma a yare da mutane har a yau ana amfani da sunan gari ana nufin mutanen gari. Ko da idan kana jin labaru, ko da na Hausa ne, irin su BBC, sai ka ji sun ce Ankara ta ce kaza, suna nufin gwamnatin Turkey ta ce kaza. Ko sun ce Washington ta ce kaza, suna nufin gwamnatin Amurka. Ko sun ce Tehran ta ce kaza, ko Riyadh ta ce kaza. An gane ko? Suna nufin gwamnatin wannan garin. Haka idan ka ce Abuja ta yi kaza, kana nufin masu Abuja da suka yi kaza din. Ba talakawa ba, yan yanya da mararraba ba da su ake ba. Asalin Abuja. Yawwa, to sai Allah ya ce ya halakar da alƙaryu kana zalimatan, waɗanda suka kasance alƙaryar ta kasance azzaluma, wa ansha'na ba'daha qauman akharin. Wannan ke nuna cewa duk lokacin da al'umma za ta yi zalunci, idan kaga Allah ya ƙyale ta, to kawai jinkiri yake mata. Wallahi zalunci bai taɓa dorewa ba a ban ƙasa. Har abada zalunci yana da limitation, yana da iyaka. Akwai limit ɗin da zai ƙare. Allah ce fa ka'ayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalimatun fa hiya khawiyatun ala urushiha wa bi'rin mu'attalatin wa qasrin mashid. Yace nawa nawa muka halakar na alƙaryu daban-daban, fa hiya khawiyatun ala urushiha, ga ganta ta rubta akan rufinta, ta durkusa, wa bi'rin mu'attala, ga rijiyoyi nan waɗanda aka wofintar da su, wa qasrin mashid, ga manya-manyan gidaje na mulki sun zama tarihi. Kuma har yau a duniya idan kana yau za ka ga waɗannan abubuwa. Hatta Fir'auna da kake jin labari shi, ka je garin Luxor a Misra, kaga inda Fir'auna suka rayu, za ka ga gine-ginen da a duniya babu irinsu har yau, kuma ba za a iya yin irinsu ba. Ko da Ahram, pyramid kenan, ko da pyramid a duniya har yau an kasa yin irin shi. Waɗanda suka pyramid na Misra, na Egypt, sun tafi da ilimin su.
Amerika ta kasa yi, China ta kasa yi, kowa ya kasa yi. To kaga, amma duk da wannan abun inda suka kai, ka je ka kalli irin Adawa da Samudawa, irin ilimin da Allah ya ba su na yin gidaje a cikin dutse. Dutse idan ka je ka ga wani an fasa dutse an yi hanya, sai kana mamaki. Su ba fasa dutse suke wai su yi hanya ba, irin tunnel da ake da sha su a Makka. A'a, su gidaje suke a cikin shi. Yadda ake fafa keki a yi hanya, su za su gidaje da ɗaki da falo da kicin da komai. Sun tafi da wannan ilimi ko babu shi har yau. Babu wanda ya sake irin wannan abu. To sai Allah yake cewa an yi alƙari manya-manya masu manya-manyan gine-gine, amma sun tafi da ilimin su. Allah yake cewa ka ayyin min qaryatin amlaytu laha wa hiya zalimatun thumma akhadhuha wa ilayya al-masir. Nawa nawa aka yi alƙari manya-manyan birane, ya ce amlaytu laha, sai muka mata jinkiri ita alƙaryar. Su wannan mutanen da suke zalunci saboda mulki ko saboda kuɗi ko saboda iko ko saboda fawa suka zama azzalumai, Allah ce amlaitu laha, sai muka musu jinkiri su yi ta morewa, suna ganin kamar Allah ba zai kama su ba. Yanzu akwai azzaluman da suna ganin ba sun ci bulus ne kawai, su taka kowa su karye kowa, ba abin da zai faru. Allah ce amlaitu laha, jinkiri kawai nake musu. Thumma akhadtuha wa ilayya al-masir. A kwana a tashi Allah zai damke su, ya ce koma koma a gare ni take. Allah kiyaye. To shi yasa zalunci babban bala'i ne. Wani mai baiti ya ce ainal muluku dhawi tijani min yamani wa aina minhum akalilun wa tijanu wa aina ma shadahu shaddad min fi irami wa aina ma sasahu fil fursi sasan wa aina ma hazahu qarun min dhahabin wa aina adun wa shaddad wa qattan ata ala kulli amrun la maradda lahu hatta qadaw wa kana al-qawma ma kanu. Duk zaluncin da za a yi na zalunci a yau ba zai kawo da Fir'auna yi ba, da Ƙaruna da Hamana da Shaddadi da Qahtani sun yi mulkin da har abada ba za a sake irin shi ba. To amma duk da wannan abu kuma Allah ya dammara sai halakar da su, sun zama tarihi. Shine wa kam min qaryatin, nawa nawa, wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qauman akharin. Allah ce falamma ahassu ba'sana, a lokacin da suka hararo azaban mu na zuwa, suka gane lallai Allah zai damƙe su, idahum minha yarkudun, sai kaga sun fita a 180 sun arce a guje suna gudu don kar Allah ya kama su. Idan kana so ka gane wannan misalin, ka kalli in aka samu wani irin bala'i ya faru a wurin da ake sabon Allah, ko a ce a bakin beach ana sabon Allah, ana shaye-shayen giya, an yi tsirara, ana rashin mutunci, sai a samu girgizar ƙasa daga cikin teku. Kaga irin gudun ceton rai da mutane suke. Haka ko ba haka ba? Ko a TV in ka taba gani, ka kalli lokacin da aka yi tsunami na a Indonesia, in ka kalli abun yadda ya faru da yadda mutane ke gudu, amma gudun ba zai amfane su ba, saboda wannan ruwan yana gudun kilomita 150 a cikin awa ɗaya. Ina za ka je? Ba zai kama ka ba. Sannan duk abin da ya tinkara kuma sai ga ya kawar da shi. Ka san wannan Allah ne ya aiko da bala'i kawai. Asalin ruwa ba zai zo kawai ya musa gini ba a lokaci ɗaya. A wani irin ƙarfi Allah ba shi dan ruwan na bala'i. Kun fahimci abin da kyau? Shi ne Allah ce to falamma ahassu ba'sana, idan suka samu yaƙini tabbas ga fa azaban Allah ya tinkaro su, idahum minha yarkudun, sai kaga sun fita a guje. Sai Allah ya ce la tarkudu, kar ku gudu, warji'u ila ma utriftum fihi, ku koma zuwa ga ni'iman da aka muku na jin daɗi, wannan horewan da kuke da gwangwajewa da morewa, ku koma mana, wa masakinkum, da gine-gine da kuka yi, da manya-manyan gidaje, da manya-manyan falo, da manya-manyan ɗakuna, ku koma ciki ku zauna. Don me kuke gudu? Allah na faɗa yana musu izgilanci. Wasu malamai suka ce mala'iku ne ke gaya musu a lokacin da abin da ya faru. Idan kana sabon Allah sai wani bala'i ya taho, idan ka fita a guje sai mala'ika ya zo, sai na za ka gudu, ka koma mana ka ci gaba da iskancinka. Mala'ika ne zai bayyana yana gaya maka saboda izgilanci. Allah ce la tarkudu, kar ku gudu, warji'u ila ma utriftum fihi, ku koma zuwa ga abin da aka jiyar da ku daɗi a cikin shi, wa masakinikum, da ainihin gidajenku da gine-gine da kuka yi, la'allakum tus'alun, watakila za a tambaye ku dangane da ni'imar da Allah ya muku amma ba ku gode mishi ba. Allah maka ni'ima, madadin ka gode mishi sai ka juya ni'imar zuwa ga sabon Allah subhanahu wataala. Karshen tabewa kenan. Sai Allah ya ce
قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Kanu suka ce a lokacin da mala'iku suka gaya musu wannan abun cewa ku daina gudu, shi yasa kar ka kuskura a ce bala'i ya tsince ka a wurin sabon Allah, domin duk inda ka mutu a nan za a tashi ka ranar gobe kiyama. Idan ka mutu a gidan rawa, za ka tashi a gidan rawa ranar gobe kiyama. In ka mutu a gidan karuwai ko a gidan giya ko duk wani wurin sabon Allah, to a duk yanda ka mutu haka za ta tashi. Duk inda mutum ya mutu akan wannan za a tashe shi. Yasa Annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam, idan Allah na son mutum sai ya ɗauke shi aiki, ista'malahu, Allah da kanshi sai ya baka appointment letter. Saboda me? Allah zai baka wani aiki na alkhairi da zaka yi har ka mutu akai. Allah ya ɗauke ka aiki kenan. Shine abin da hadisin ke nufi. Duk lokacin da ka tsinci kanka, wallahi ka yi addini, ka gode wa Allah. Wallahi ba dabarar ka ba ne ba, zaɓi ne na Allah subhanahu wataala. Ka sami kanka a cikin kwamitin makaranta ko kwamitin masallaci, ko kana harkar ɗaukar karatu ko duk wani abu, ko taimakon addini, ko kana harkar media, ko kana harkar kaza, duk wani abu ne na addini kana ciki, ko kana sulhun al'umma, ko duk wani abu da Allah ke so, ko kana harkar agaji, ko kana harkar hizba, duk waɗannan ayyukan wallahi in ka samu kanka a ciki ka gode wa Allah. Wato Allah ne ɗauke ka aiki yanzu. Ina fata an gane. Albashin kuma sai baka ranar gobe kiyama, ba wannan albashin ba da ba biyan buƙata. Haka da ko ba haka ba? Ko yana biyan buƙata? Ba ya biya. To Allah sai ɗauke ka aiki ya baka albashi mafi alkhairi. Kanu suka ce ya wailana, kai can, inna kunna zalimin, tabbas mun kasance azzalumai. Duk wanda ya saba wa Allah, ran da aka kama shi, shi da kan zai ce shi azzalumi ne. Zai tabbatar ranar ƙarya ta ƙare, babu jayayya, babu musu. Allah sai ce fa ma zalat tilka da'awahum, ba su gushe ba wancan abin da suke faɗa na inna kunna zalimina ita ce da'awarsu, hatta ja'alnahum hasidan, har zuwa lokacin da muka mai da su hasidan, kamar shukan da aka girbe ta. Hasid fa'il bi ma'anar maf'ul, an gane ko? Yana zuwa a larabci. Yasa ake kira manzon Allah alaihi salam da habibu, habibullahi, ai habibun nan mahabub kenan, wanda ake so. To kalmar fa'il a larabci ta zo bi ma'anar maf'ul. To a nan hatta da Allahu hasidan, har kuka sanya suka zanto yadda ka san shukan da aka girbe, khamidina, suna matattu. Asalin kalmar khamada shine kamar mutuwar wuta. Kaga da an kunna wuta an zuba ruwa ta mutu. To haka sai Allah ya siffanta su da yadda ka san wuta ta taso ta mutu, haka Allah ya halakar da su. Shi yana ake ta hamadatin nar, bi ma'ana wuta ta mutu kenan. Yasa Albusiri ke cewa wannan khamilatul anfas min asafin alaihi wan nahar sahil aini min sadami. To a ƙarshe dai wannan kalmar ta hasid, saboda tsabar yadda Allah ya halakar da masu sabon Allah, sai siffanta su da amfanin gonan da aka girbe shi. Idan misali amfanin gona ya tsiro ya gama nuna aka girbe shi, za a iya mai da shi ya rayu? Ya tafi kenan. To haka Allah siffanta su, ya ce hasidan ne kuma khamidina. Sai Allah ya ce ne
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين. لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إنا كنا فاعلين. إن كنا فاعلين. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Allah ce wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Wa ma khalaqna as-samaa, ba mu halicci sammai ba, wal arda, ba mu halicci ƙasa ba, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, duk waɗannan ba mu halicce su ba la'ibina dan wasa. Allah bai halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakanin su don warki ba. Allah ya halicce su ne da manufa. Shi yasa ɗan adam ka sani wallahi akwai manufan halittanka. Duk lokacin da ɗan adam bai san manufan zuwan shi duniya ba, to yayi hasara. Suka ce tambaya ne guda uku ya kamata ka yi wa kanka. Na farko shine wannan duniyar da kake ciki, me ka zo yi? Shine abu na farko. Sai ka ba kanka wannan amsa. Sannan in ka gama kuma ina zaka koma? Duk wanda ya zo wani abu akwai ran da zai gama shi.
Haka ne ko ba haka ba? Duk wanda ya shiga makaranta akwai ran da zai gama. In ya fi kowa rashin basira ma, koran shi za a yi. Haka ne ko ba haka ba? Akwai wanda dole a kore ka. Ka yi sa'a ne a canja maka course. In ka je can kai shirme can ma su sake har ya kore ka kawai. To shi yasa haka in aka ɗauke ka aiki, dole akwai ran da za ka gama. In ma ka shekara 30 da wani abu, ko a ce ka shekara 60 da wani abu a aiki. Ka'idan aiki in ka alƙali na a ce shekara 70 ne ko makamancin haka. To a taƙaice dai dole duk abin da ka zo yi akwai ran da za ka gama. In ka je kasuwa, dole akwai ran da za ka tashi kulle shago ka dawo. Haka ne ko ba haka ba? In ka je gona, dole akwai lokacin tashi. To wannan duniyar ma ka sani me ka zo yi. Idan ka samu amsar da to shine in ka gama kuma ina za ka koma? Idan ka koma kuma me zai faru? Tambaya ne guda uku. To idan ka samu wannan amsan, to ka san manufan zuwan ka duniya kenan. Duk wanda bai kai shi wannan tambayan baya kuma amsawa, to lalle yana da matsala. Allah ce wa ma khalaqna samaa, ba mu halicci sama ba, wal arda, da ƙasa, wa ma bainahuma, mu kenan, da abin da ke tsakanin su na mutane da aljanu da dabbobi da tsirrai da bishiyoyi da duwatsu da lambuna da tekuna, duk waɗannan abin da ke tsakanin su da ƙwari da komai, Allah ce ba halicce su ba la'ibina dan wargi. Shi yasa Allah ke cewa ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqqi wa inna as-sa'ata la'atiyatu fasfahi sabha al-jamil inna rabbaka huwal khallaqul alim. Allah ce ma khalaqna samawati, ba mu halicci sammai ba, wal arda, da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, illa bil haqqi, sai da gaskiya. Sai ce wa inna sa'ata la'atiyatu, tabbas tashin kiyama mai zuwa ce. Allah bai ce ba za ta zo, sai ce a atiyatu. Ismul fa'il kenan, ya fi fi'ili ƙarfi, wato mai zuwa ce, ba ma a ce za ta zo balle a ce ta fasa, ta riga ta zo an gama. Sai ce fasfahi safhal jamil. Allah ce wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila dhalika dhannu alladhina kafaru kafaru min Allah. Allah ce ba mu halicci sama da ƙasa batila kawai saboda ƙarya ba. Kai ka kalli halittar saman nan, ka san akwai wanda ya yi ta. Wanda ya wannan sama ya kamata a ce a masa rashin hankali? Wanda idan ita saman ta sauko ta danne mu fa shikenan, akwai na'urar da zai tare ta? Wallahi ka san babu. Wannan ƙasar da muke kai ya shimfiɗa ta, da ya ce wal arda, muke tafiya a kai, muke gine-gine a kai, muke komai a kai, muke noma, muke tona ma'adinai, duk abin da muke akan wannan ƙasa, in ya ga dama fa ke ta rubuta shikenan. Dan ƙasar akan wani abu take. In Allah ya ce dan abun kauce su rubuta shikenan cikin sakan ɗaya. To shi yasa ce batila, ya ce zalika zannul ladina kafaru. Tunanin cewa nature ne ko mother nature ce, an halicci wannan sama da ƙasan da abin da ke tsakani babu wani manufa, kawai ai abin da za a yi daga duniya sai Kaduna. Allah ce zalika zannul ladina kafaru, wannan zato ne irin na kafirai. Kana irin wannan tunanin, kai ma ka shiga sahun su kenan. Sai Allah ce fawailul lil ladina kafaru minan nar, narkon azaba ya tabbata ga waɗanda suka kafirci. Wanda ya kafirce wa Allah, to narkon azaba ta tabbata a gare shi. Da ga nan zaka gane cewar wannan duniyar da Allah aiko ka akwai manufa. Kasuwancinka dole ka sa Allah ciki, harkokin da kake dole ya zama akwai Allah ciki, siyasanka ya zama akwai Allah, ofisinka ya zama akwai Allah, rayuwanka gaba ɗaya da gidanka da harkokinka na yau da kullum 24/7 ya zama akwai Allah a cikin shi. Ya ce ma khalaqna samawati wal arda ma bainahuma batilan, nan kuma ya ce la'ibina, can ya ce illa bil haqqi. Duka ya halitta ne da manufa. Allah sai ya ce law aradna an nattakhidha lahwan, inda muna nufin, inda mun so mu riki wani abin da zai shagaltar da mu ya sa mu zanto masu wargi, Allah ce lattakhadnahu min ladunna, da mun riga daga abin da ke wurin mu, in kunna fa'ilina. In ɗin nan nafiya ce, bi ma'ana ma kunna fa'ilina, ai ba mu kasance masu aikata haka ba. Malamai suka ce me ake nufi da wannan aya? Allah ya ce masu cewa Allah na da mata ko Allah na da ɗa, ai sun yi shirme. Allah ce mattakhadha sahibatan wala waladan, Allah bai riki mata ba ko bai riki ɗa ba. Shi yasa ake cewa anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba wa khalaqa kulli shay wa huwa bi kulli shay'in alim. Yo wanda ba shi da mata, ta ya za a ce yana da ɗa? Ya za a ce yana da ɗa bayan ba shi da mata? Ya ce wa khalaqa kulli shay'in, shi ya halicci kowa da komai, ya zai aure abin da ya halitta? Ba zai yi ba. Ya kamata ka aure sa'an ka ne irin ka.
Wanda kai da ita duk mutane ne. Haka ne ko ba haka ba? To shi ya halicci komai, kuma huwa bi kulli shay'in alim. Sai Allah ce to inda da kuka ce Maryam wai matar Allah ce, ya ce inda zan riƙe mata sai na riga daga cikin hurul ain. Shi ne lattakhadnahu min ladunna kenan. Da na riƙa daga can matan da suke aljanna. Yau ban auri matan aljanna ba sai matan da take duniya a Falastin. Shi ne lattakhadnahu min ladunna kenan. Yace in kuma kun ce yana da ɗa, law arada Allah an yattakhidha waladan lastafa mimma yakhluqu ma yasha subhanahu huwa Allahu al-wahidul qahhar. Yace inda Allah ya so ya riki ɗa, ai da shi zai zaɓa, ba ku za ku zaɓa mishi ba. Kuma zai zaɓa ne lastafa mimma yakhluqu ma yasha. Da Annabi Muhammad zai zaɓa alaihi salatu wassalam, da shi zai zama ɗan Allah. Da akwai wanda ya kamata ya zama ɗan Allah, da shi ne ba Annabi Isa. Yace subhanahu, sarki ya tabbata a gare shi, huwallahu al-wahidul qahhar. Shine Allahu, shine al-wahidu al-qahhar. Kai daga jin qahharu ka san ya isa. Hal ta'lamu lahu samiyya? Ka taɓa jin mai suna irin na Allah? Amsa shine babu. To sai Allah ce bal, bari ma dai, naqdhifu bil haqqi ala al batil. Ai yanda al'amarin yake, muna jifa ne da gaskiya akan ƙarya. Fa yadmaghu, sai ta dirkake ta, ta yi rugurugu da ita, ta yi musu musu da ita. Fa idza huwa zahiqun, sai kaga ta bace kwat, babu ita, babu labarin ta. Qul jaa al haqqu wa zahaqa al batil inna al batila kana zahuqa kenan. Shi ita gaskiya a duk lokacin da ake yaƙarta, a lokacin ko take tashi sama. A duk lokacin da ƙarya kaga take tashi, to ƙarshen ta ne zo. Ina fata an gane. Duk lokacin da ƙarya take tashi, to insha Allah ƙarshen ta ya zo. Allahumma amin. Sai sa duk lokacin da kaga zalunci yayi yawa, to ƙarshen azzalumai ne kusa. Wannan sunna ce ta Allah subhanahu wataala. Fir'auna Allah bai halakar da shi ba sai da ya ci kai tumbatsa da zalunci. Ina fata an gane. Har yake cewa innahu la shirzimatun qalilun wa innahum lana laghaizun. Annabi Musa sun fusata mu, za mu yi maganin su, a je a gama da su kawai. A lokacin Allah ce to lokaci yayi. Da ya attempting kashe Annabi Musa da jama'ansa, wa innahum lana laghaizuna, Allah ce to bismillah, nan kan ka tsallake red line, Allah sai ya damƙe shi. To duk lokacin da zalunci yayi yawa, yayi yawa, yayi yawa, to ka bani lokaci, ƙarshen azzalumai ne zai zo. Haka duk lokacin da kaga bid'a tana tashi tana yaɗuwa, ko shirka na tashi yana yaɗuwa, to ka bada lokaci, ƙarshen shi ne zo. Shi yasa ko da mai karantar da bid'a ne, a lokacin da ka yana tashe yana trending, to ka dan bashi lokaci. Ɗayan abu guda biyu zai faru: ko ka ga an manta da shi kamar ya ɓace, ko kuma Allah ya kashe shi. Wannan ka'ida ce. Misalai da yawa ma kuwa muna da misalai da yawa wallahi. Wannan shine sunan Allah subhanahu wataala. Bal naqdhifu bil haqqi ala al batili fayadmaghuhu fa idha huwa zahiqun. Allah ce za mu jefa gaskiyan akan ƙarya, idan ta dira akan ta, yanda ka san a wurgo nuclear bomb ɗin nan ne wanda aka wurga a Hiroshima da Nagasaki, to a wurgo irin wannan, ka san zai gama da komai ne. Haka idan gaskiya ta sauka akan ƙarya. Sai malamai suka ce, sai Allah ya ce fa idza huwa zahiqun. Malaman lugha suka ce fa idza, wannan idza din fujaiyya ce, ma'ana idan gaskiyar ta dira akan ƙaryan, tana kashe ta ne kashewan isti'sal. Isti'sal shine abin da ya zama babu shi, babu labarin shi. Kamar bishiya ce a ce za a sare ta dan ana so ta mutu, dole sai an tono ta daga ƙasa, jijiyoyin sai an cire su. Haka na ko ba ka ba? Shi na istisal da Larabci kenan. A tono abu daga tushe shi ne an gama da shi. To haka gaskiya take wa ƙarya, tana jira to ƙarya kwanan ta ya ƙare. Allah sai ya ce falakumul wail wa lakumul wailu mimma tasifun. Narkon azaba da bone ya tabbata akan ku saboda abin da kuke siffanta Allah da shi na ƙarya, cewa yana da ɗa ko yana da jika ko yana da kaza. Wannan ba ƙaramin sabon Allah ba ne ba, subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira. Sarki ya tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala dangane da abin da suke faɗa, ya kuma ɗaukaka, ɗaukaka wanda yake mai girma. Sai Allah ya ce:
وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون. يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Allah ce walahu man fis samawati, walahu na Allah ne, Kuma mallakan Allah ne man fis samawati, duk abin da ke cikin sammai, wal ard, da duk abin da ke cikin ƙasa. Mallakan Allah ne, babu mai iko da su. Zaka gane wannan yadda Allah ke sarrafa duniyar shi. Haka kawai aka waye gari da hazo da sanyi a lokacin da ba a tsammani. In ba Allah ba zai shirya wannan. Inda a ce akwai mai iko da wannan, zai ce hazon kare zo, ya ce a yi zafi don su sha azaba yadda muka hana su wutan NEPA. Ina fata a gane. To amma Allah ne mai abu. Ran da za a fara azumi da kowa na tsorace, Allah sai sauko da sanyi, da kowa hankalin shi kwanta. Fa'buduhu washkuruhu ilayhi turja'una. Allah subhanahu wataala, wa lahu man fis samawati wa man fil ardi. Allah zai sauko da ruwa a lokacin da ya ga dama, ba wanda ya sai hana. Ya hana ruwan a lokacin da ya ga dama, ba wanda ya sai hana. Ya sauko da snow, babu technology da zai hana snow zuwa. A kulle tashan jiragen ƙasa da jiragen sama da komai, ba yanda Allah ce kowa ya zauna a gida. Allah kenan. Ya kawo zafi, ya kawo sanyi, ya kawo kaza, ya kawo guguwa, ya kawo wutan daji, saboda mai duniyar tashi. Fa'alun lima yurid, yana aikata abin da ya ga dama, ba mai ce mishi dan me. Shine wala man fis samawati, mallakan Allah ne duk abin da ke cikin sammai, wal ard, da duk abin da ke cikin ƙasa. Wa man indahu, mala'iku da ke wurin Allah kuma suna man indahu kenan, waɗanda suke wurin Allah, la yastakbiruna an ibadati, ba sa girman kai dangane da bauta mishi. Idan kana yi wa Allah girman kai dan kana masa ibada, to akwai mala'iku. Wala ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Mala'iku ba wanda ya san adadin su in ba Allah ba. Ai kaga a yanzu a duniya ana kiyasin United Nation ta ce akwai mutane biliyan 8 a duniya ko? To nan biliyan 8 da aka yi kiyasi, dama kiyasi suke cewa, ba wani figures ne wanda yake hakikani ba. To mala'iku sama ta ɗaya ma baka saka musu wannan figures ɗin ba. Ba wanda ya isa ya ce ga adadin mala'ikun da ke sama ta ɗaya. To duk waɗannan mala'ikun sama ta ɗayan kaf, sannan ka ɗauki mutane biliyan 8 da ke duniya, su wane ne masu bauta wa Allah? Ba su da yawa. Domin abin da suka ce musulmai 2 biliyan ne, 6 biliyan ba musulmai ba ne ba. A cikinsu akwai yan Budda, akwai Hindu, akwai Kirista, akwai wane ne, akwai kowa da kowa, akwai pagan da sauransu. To kaga a cikin biliyan 8, biliyan 2 ne musulmai. Haka da kuma haka ba? Kuma a cikin wannan biliyan 2 kowa ne na Allah a cikin musulman ba? Kun gane abin da nake nufi? To kaga ashe percentage ne kaɗan masu bin Allah sau da kafa. Hatta a cikin musulman, 'yan duniya sun fi 'yan lahira yawa. Ina fata an gane. Eh, ka ce 'yan duniya, kar ka ce 'yan kaza. Ina fata an gane. Yawwa. To wa man inda waɗanda suke wurin Allah, la yastakbiruna an ibadati, ba sa girman kai dangane da bauta wa Allah. Sannan kuma wala yastahsiruna, ba sa gajiya. Yanzu ka kai za ka yi ibada ka gaji, za ka gaji kana azumi, za ka gaji ana tahajjud ko ana sallan asham, za ka gaji lokacin aikin hajji da ɗawainiya da sauransu. To su mala'iku completely ba sa gajiya, haka Allah halicce su. Sai ce yusabbihuna al-laila wan nahara, suna yi wa Allah tasbihi dare da yini. Sannan ce la yafturuna, ba sa kosawa. Haka Allah halicce su. Allah yake cewa dangane da mala'iku, sai ce fallazina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa hum la yas'amuna. Waɗanda suke wurin Ubangijinka ba sa girman kai dangane da bauta mishi, kuma ba sa gajiyawa. Shine as-sa'am. Idan ce la yas'amuna, as-sa'amu shine kosawa. Yace fala tu'addu wala tuhsa ajaibuha wala tusamu ala al-ikthar bis-sa'mi, inji mai baiti. As-sa'mu shine gajiyawa. To ƙarƙashin wannan sai malamai suka ce, kamar mai Hashiyatul Jamal alal Jalalaini, ko san tafsirin Jalalaini, to akwai wanda mishi hashiya ana ce masa Hashiyatul Jamal. To a ciki sai yake cewa su mala'iku da Allah ya ce yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturuna, suna yi Allah tasbihi dare da yini ba sa gajiya. Yadda dan adam Allah halicce shi da numfashi, kana gajiya da numfashi? Ba ka gajiya. Ba wanda zai ce kai ni na gaji da numfashin nan. Akwai? Babu shi, sai ka mutu. Dole kai numfashi, kana farke kana numfashi, kana bacci kana numfashi, kana lafiya kana numfashi, baka da lafiya ma kana numfashi, kana jin daɗi kana numfashi, kana shan daka ma kana numfashi. Numfashi, dole kai numfashi. To sai malamai suka ce yanda ɗan adam yake numfashi baya gajiya, haka mala'iku ke tasbihi ba sa gajiya. Misalin iri ɗaya ne, ba abin da zai sa mala'ika ya gaji dan yana bautawa Allah. Yasa ce yusabbihuna laila wan nahara la yafturuna.
Babu gajiya, babu kosawa, ibada suke diman da'ima. Sai Allah ya ce:
أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Na'am.
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
A ƙarƙashin wannan, dangane da maganar mala'iku, malamai suka ce ya tabbata cikin hadisi ingantacce dangane da mala'iku, annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, ya ce aqatis sama'u, ya ce wa hukka laha an ta'itta, wato sama ta yi ƙara, sai ce ya cancanci ta yi ƙara. Sai ce babu wani mawdu shibirin, a wata ruwaya babu wurin da zaka sa yatsu guda huɗu a sama face mala'ika ya sujjada da tasbihi a wannan wurin. To da mala'iku suka cika sama, suka cika, suka cika, suka yi saman ta batse, sai da ta wani irin ƙara kamar a ɗora wani abu kayan da ya masa yawa, kamar irin roka misali. Ka san roka in ta sha lodi sai ka ji tana wani ƙara. Kun san roka ko? Yawa. To irin wannan ƙara, ko kuma a ce wani kujera ne wani mai nauyi ya haushi, ko wani benci wanda bencin akwai matsala, idan wani shirge ke ya zauna sai ka ja wani ƙara yana masa wani ka tashi, in ba ka ba za a ji kunya. To irin wannan ƙara da sama ta cika, ta cika da mala'iku, duk ƙarfin da sama ke da shi sai da ta yi ƙara. Annabi kuwa ya ji ƙaran fa yana duniya. Ka san annabi ba mutum ba ne kamar kowa. Eh, mutum ne ba mutum ba ne ba. Ina fata an gane. Eh, shi mutum ne na musamman, extraordinary mutum kenan, alaihi salatu wassalam. To sai annabi ya ji wannan ƙaran, sai yake gaya sahabbai sama ta cika da mala'iku, yana nan ya ji ƙaran da sama ta yi, sai ya ce ya cancanta ta yi ƙaran nan. Ya ce a yanzu haka babu inda za ka sa yatsanka guda huɗu, ka samu wurin da za ka ajiye yatsanka haka, face mala'ika tara wannan wurin sun sujjada suna subhanallah, subhanallah. Kai kana na duniya kana iskanci. Ina fata an gane. Ina ruwan Allah da ibadanka? Mala'iku suna mishi. To shi yasa ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa sako ko na bayan zarra. Allah ce amin takhadhu alihatan min al-ardi, shin su mutane sun riƙe waɗansu alloli ne a nan ƙasa wanda ba Allah ba? Sai ya ce hum yunshiruna. A tambaye su wannan hum yunshiruna ana kaddara mishi aliful istifham, ahum yunshiruna a kowane a larabci. Shi yasa Allah ke cewa wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mata wa afa in mitta fa humul khaliduna. Sai ka ce afa humul khaliduna, sai ka kaddara wannan alifun ne. To a nan sai malamai suka ce amin takhadhu alihatan min al-ardi, shin su mutane sun riƙe waɗansu alloli ne abin bauta wanda ba Allah ba? Idan haka ne, to ga tambaya: ahum yunshiruna, su waɗannan abin da suke bauta wanda ba Allah ba suna da ikon tada matattu in sun mutu? Duk wanda za a bauta mishi ya zanto yana da ikon tada wanda ya mutu ya tada shi. Inda har ba za ka iya dawo da matacce rayuwa ba, to bai kamata a bauta maka ba. Duk wani shehi ko duk wani wali ko duk wani gausu da qutubi, qutubul magharibi ne ko na mashriqi ko na ina ne, in dai ba zai tada wanda ya mutu ya dawo da shi, matarsa ta mutu yana kuka mun gani, dan shi ya mutu yana kuka mun gani, to ya zaka ce kuma a riƙe shi a matsayin abin nan? Ba zai yi ba. Allahumma amin. Yasa Allah ce ahum yunshiruna, duk wanda za a riƙa ya zama yana da ikon tada wanda ya mutu. Ke sa hatta manzon rahama alaihi salatu wassalam, wanda ya fi kowa da komai, bai taba cewa a riƙe shi a matsayin ilahu ba. Shi sada mu yake da Ubangiji subhanahu wataala, ba ce wai ni a riƙe na matsayin abin bauta ba. A ni amin na ni nake da ra'ayin ce ga yanda za a yi ibada, amma ba ni za a yi wa. Ina fata an gane. Ahum yunshiruna law kana fihi ma alihatu illa Allah la fasadata fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun la yusalu amma yaf'al wa hum yusaluna. In midiya sun ce lokaci ya kare, kun san muna musu biyayya, za mu tsaya a nan sai Allah kai mu gobe mu tashi daga wannan wurin Allah ramma insha Allah. Dan Allahumma amin. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah man afwa. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.